Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin ci gaba da karanta muku labari mai suna Boyayyar Manufa. Zama ne na zabga uban takumi, maganganunsu na yi min amsa kowa a na'urar naɗar sauti na. Tabbas komai daren daɗewa matsala sai ta ɓullo. Matuƙar da irin waɗannan Asiya take mu'amala a cikin unguwa. Tsam na miƙe ina raya wa kaina da zarar ta dawo za mu tattauna game da hakan domin yi wa tafkar hanci tun kafin kwaɓar ta yi min ruwa. Haka na gama girkin rana cikin sanyin jiki. Kamar jiya, yau ma Awal bai shigo ba da ya dawo da Junior. Bayan ya yi sallah na zubo mana abinci muka ci. Bayan mun gama ya soma bani labarin abokansa na makaranta. Sai da ya kirgo min sunayensu kaf ina amsa masa. Tare muka yi abincin dare, yana taimaka min abin da bai fi ƙarfinsa ba. Da wuri na yi wanka na fito don Junior ya samu zuwa sallar magariba. Tare suka shigo da Awwal, na miƙe ina tarbar su fuskata a washe. Na kawo masa ruwa, sannan na wuce na haɗa masa ruwan wanka. Na ajiye masa dukkan abin da na san zai buƙata a kan gado, sannan na juya zan fita. Hotonsa da Abdulhamid da yake ɗakin ya sa ni dakatawa ina ƙurawa hoton ido. Kafin na ƙarasa gaban hoton ina shafa jikinsa, a bayyane na furta, "Allah ya sabunta rahamarsa a gare ka, Abu Ashraf." Na kawar da guntun hawayen da ya taru a kurmin idanuwana kafin na sa kai zan fice. Juyowar da zan yi na yi tozali da Awwal tsaye a gabana. "Me kike yi?" Ya watso min tambayar yana ɗage gira. "Na haɗa maka ruwan wanka ne." Bai amsa mini ba illa janyo ni da yayi na faɗa jikinsa. Ya sanya hannunsa ya zagaye bayana da shi. Ganin yana ƙoƙarin zarcewa wani wajen daban ya sa ni saurin dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Kun yi magana da Hamma Adnan ɗin kuwa?" "Eh, mun yi. Da na tashi daga ofis na bi ta gidan, na je na duba jikin Ahmad da ban samu damar zuwa da safe ba. Tafiyar safe za su yi, don a gobe za su je kuma za su dawo. So za mu je tare, daga nan Azaran kuma zan wuce Katsina, wataƙila mu yi shigowar dare." Cike da gamsuwa na jinjina masa kaina, bai sake ni ba har sai da muka isa bakin gado muka zauna. Ya zauna dab da ni ya ce, "Me ya faru? Na ga yanayinki gaba ɗaya ya canja." Na yi ƙasa da kaina ba tare da na ce da shi komai ba, sai dai hakan bai hana shi ɗaurawa da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki kin ji, insha Allah komai zai tafi daidai." "To shikenan, nagode. Ina son na nemi alfarma ne daman a gare ka. Ina so ko ban je ta'aziyar nan ba, ka yi min izinin na je na ga tushen marigayi." Ya yi ɗan jim kafin ya ce, "Insha Allah duka biyun ma za ki je, amma dai yanzu mu za mu fara zuwa, kin ji ko?" Na sakar masa murmushi tare da yi masa godiya. Haka yayi ta jana da hirarraki, ba mu yi aune ba har aka kira sallar isha'i, sannan ya tashi ya shiga wanka. Tare muka fito suka wuce masallaci da Junior, ni kuma na yi tawa sallar a gida. Tare muka ci abinci gaba ɗaya. Bayan na dawo daga kai kwanukan da na kai kicin, na tarar da Auwal yana waya da Asiya. Na zo na zauna, ban daɗe da zama ba ya miƙa wa Jiniyo wayar suka gaisa da umminsa. Ko da wasa bata ce a bani mu gaisa ba har suka yi sallama bayan da ya sanar da ita cewar gobe yana hanya. Washe gari tashin wuri muka yi saboda tafiyar da Auwal zai yi da yayyona. Duk abin da zan yi na kammala shi kafin 7 na safe. Muka rufe gidan muka tafi gaba ɗaya, ya sauke ni a gidanmu ni da Junior. Dan ranar haƙura ya yi da zuwa makaranta saboda babu mai ɗauko shi. Awal kuma bai lamunce masa ya hau a daidaita sahu ba saboda gurɓacewar zamanin da muke ciki na rashin tsaro. Na yi farin cikin ganin iyaye da 'yan uwana sosai. Duk yanda na so na sanar da ummi na halin da nake ciki, neman ƙwarin gwiwar da zan iya tunkarar ta da maganar na rasa. Lura da yadda take ta farin ciki da sanya min albarka, ganin na kwantar da hankalina na karɓi ƙaddarar auren Awwal. Sai da na maida wa zancen, tabbas ita ma na hangi mamaki kwance akan kamilalliyar fuskarta, ta ce, "Babu komai, ki dage da addu'a, insha Allahu lamarin zai daidaita. Ban ga laifin dangin Asiya ba, domin dole abin ya girgiza su tunda babu wanda ya taɓa tsammanin faruwar hakan. Sai dai shi Allah abin da ya so yake aikatawa a lokacin da ya so kuma a yanda ya so. Don haka ki kwantar da hankalinki, ke dai ki tabbatar kin tsarkake zuciyarki. Insha Allah a koda yaushe zantukanki su ne abin tunawa a gare ni." Ta sakar min da lallausar murmushi, haka muka ci gaba da tattaunawa har zuwa wani lokaci. Ko da na je na yi wa Hamma Ahmad ya jiki, bai yarda mun haɗa ido da shi ba. Hawaye ne suka cika min idanuna, ganin ba zan iya jure ganinsa a cikin wannan yanayin ba, yasa na yi masa sallama muka fice. Sai da na yi sallar azahar sannan muka tafi. Na kira wayar Auwal ya shaida min tuni ya kama hanyar zuwa Katsina. Haka muka zauna zaman jiransa har ƙarfe 10 dare, sannan muka ji ƙarar shigowar motarsa. Cike da farin ciki muka fito ƙofar falon domin tarbar su. Junior ya ruga da gudu ya rungume umminsa, na ƙawata fuskata da yalwataccen annuri yayin da nake faɗin, "Sannun ku da dawowa."
Amsar Auwal kawai na samu, amma Asiya bata iya amsa min ba, illa kallo ɗaya da ta yi min ta ɗauke kanta ta wuce cikin falon. Na rufa musu baya muka wuce ciki. Ina gabatar musu da ruwa da ɗan abin taɓawar da na tanadar musu tun da yammaci. Ruwan kawai ta kurɓa tana dafe goshinta alamar gajiya. Na ɗan muskuta kafin na ce, "Sannu da hanya, ya mutanen Katsina, kin baro kowa lafiya?" Ta buɗe idonta tana yi min wani kallon da na gaza gano ma'anarsa. A gajarce ta ce, "Duk lafiya." Bata jira komai ba ta miƙe ta nufi ɗakinta. Na raka ta da kallo har ta shige. "Ki yi haƙuri, bari na je na ji menene." Na gyaɗa masa kaina sannan ya tashi ya rufa mata baya. Sosai kaina ya ɗaure, na kasa gane me ya faru a zuwan Asiya Katsina, me ya sanya ta canja lokaci guda. Tambayar da na jefa wa kaina kenan, cike da damuwar da ta dabaibaye raina. Tun ina sakaran fitowar Awal har na cire rai, ina watsa idanu a bisa agogon da ke makale a bangon falon ya buga ƙarfe 11 saura, daidai lokacin da na sauke wata shiryayyayyar bayyananniyar ajiyar zuciya wacce ta jawo hankalin Junior wanda bacci ya fara ɗaukarsa zuwa gare ni. Cikin magagin baccin da bai bar idanunsa ba ya ce, "Anti, lafiya kuwa?" "Lafiya ƙalau, mu je ka kwanta, dare yayi, kar gobe ka makara zuwa makaranta." Na furta ina ƙoƙarin dasa murmushi akan fuskata, na riƙo hannunsa muka nufi ɗakin nasa. Sai da ya kwanta na jawo blanket na lallaɓa masa, sannan na tofe shi da addu'ar neman kariya na fito. Idanuna ƙyar akan ƙofar Asiya da har yanzu yake a garkame, kafin na mayar da idanuna kan kwanukan da na jere su ras akan dining table. Abinci har kala biyu na yi, banda snacks da zoɓon da na yi, na yi kamar na je na ƙwanƙwasa musu ƙofa, na ce da su in sun fito ga abinci, sai kuma wata zuciyar ta gargaɗe ni. Dole na haƙurƙurtar da zuciyata. Na kashe ƙwayayen wutar falon na wuce ɗakina. San bacci gagarar idanuna ya yi. Dole na tashi na je na ɗauro alwala na zo na tada sallah. Raka'a biyu na yi na sallame, na ɗauko Alƙur'ani na fara karantawa. Sai ƙarfe 2n dare na kwanta a kan sallaya rungume da Alƙur'ani a ƙirjina. Ƙwanƙwasa min ƙofar ɗakin da aka yi tare da furta kalmar sunana a hankali shine ya tashe ni. Na buɗe idona da babu komai a cikinsa face zallar bacci da gajiyar da na tara wa jikina. Na tashi ina mutsutsuke idanuna, na buɗe ƙofar. Auwal ne tsaye, da alama masallaci ya fito zai tafi. "Lokacin sallah yayi, ki tashi." Kaina kawai na ɗaga masa ba tare da mun ƙara cewa juna komai ba. Ya wuce, ni ma na dawo cikin ɗakin. Ko da na yi sallah ban koma na kwanta ba. Azkar ɗina na yi sannan na fito. Na fara aikin abincin karin kumallo a kicin. Kasancewar ana yanayin sanyi, farar doyar da na dafa jiya da yamma babu abin da ya same ta, don haka miya kawai na sabunta na yi sauce a matsayin mahaɗinta. Shi kuwa Junior dankali na soya masa da ƙwai. Kafin 7 na kammala girki, ina goge cikin kicin ɗin Asiya ta shigo, da fara'a na gaishe ta. Ta amsa min tana ƙarasawa ta soma bubbuɗe kulolin abincin daren jiya. Ta ɗago ta kalle ni sannan ta ɗauke kanta tare da cewa, "Waɗannan tulin abincin fa?" "Na daren jiya ne da na yi na tarbar ku, sai kuma ba ku samu fitowa kun ci ba. Shinkafar ce kawai ta lalace, amma ga doyar nan na sarrafa ta. Snacks ɗin ma duk za su ciyu, zoɓon kuwa daman a firij ya kwana." Ta yatsuna fuska tamkar ta yi arba da kashi yayin da take sakin murfin kular ta rufe. "Indomie nake sha'awar ci," ta faɗa tana wucewa tare da kici-kicin kunna gas. Ban ƙara cewa da ita komai ba, na ci gaba da aikin gabana. Ina kammalawa na kwashe girkin da na yi na zuba su a dining kafin na wuce ɗakina. Wanka na yi na fito, na shirya cikin shigar atamfa, ɗinkin riga da zani. Na aza kallabina na fito bayan na sanya kwalliya idanuna da man leɓe. Ina zama Junior yana fitowa daga ɗakinsa, ya shirya tsaf cikin shigar makaranta, ya rusuna har ƙasa ya gaishe ni. Na amsa masa fuskata a washe. Babu jimawa Awal ma ya fito, na gaishe shi ya amsa min sannan ya jefo min tambayar ina Asiya fa, wataƙila bata fito ba. Sai da ya zauna kusa da ni kafin ya kuma cewa, "Shiga ki kira ta, ta fito mu yi kari kafin lokaci ya ƙure." Na jinjina masa kaina sannan na miƙe domin aiwatar da umarnin nasa. Da sallama na tura ƙofar ɗakin ta na shiga, bata amsa min ba illa kafe ni da idanu da ta yi har na ƙaraso cikin ɗakin. Tana zaune a bakin gado tana cin indomin da ta dafa. "Dama ke muke jira mu ci abinci baki fito ba, shi yasa na zo na duba. Na ci nawa abincin a nan ne shi yasa ban fito ba." Na yi mata kallon mamaki haɗi da cewa, na ga ai tunda na zo gidan nan ban taɓa ganin an ci abinci a rarraba ba ne shi yasa. Amma me yasa haka Asiya? Tun kafin na dare zancen ta tare numfashina. "Saboda haka na ga dama Aisha. Idan kuma abin da na yi ne baki ji daɗinsa ba, sai ki zo ki dake ni, sai na san na yi kuskure ko?" Na saki murmushin takaici na ce, "Ba zan dake ki ba domin gidan mijinki ne, kina da damar yin komai." Ina kaiwa nan na juya ba tare na jira komai ba. Har sun haye dining ɗin na tarar da su, ya kafe ni da idanu yana yi min alamar ina take. Kaman ba ta jin daɗi ne fitowar zai yi mata wahala, shi yasa ta ɗebi nata ta ci a ɗaki. Da mamaki fal a fuskarsa ya maimaita furucin nawa na ƙarshe.
Ta ci a ɗaki kuma? Na gyaɗa masa kaina. Kamar ya ta ci a ɗaki? Ai mu a gidan nan gaba ɗaya muke haɗuwa a ci abinci tare. Ko da kuwa ɗaya na cikin halin jinya, yakan ƙoƙarta ya fito a ci tare. Amma bari na je na same ta na ji dalilin ta na yin hakan. Da sauri na sha gabansa na ce, a'a, ba sai ka je ba. Kamar yadda na faɗa maka, wataƙila ba ta jin daɗin jikinta ne. Ka san yanayin gajiyar tafiya, gashi kuma tafiyar ba a yi ta cikin kwanciyar hankali ba. Ya sauke numfashi sannan ya ce, shikenan. Na gode, Abu Abdul. Sunan da na ambata ya sanya shi sakin murmushin dole da har sai da haƙwaransa suka bayyana. Sabon sunan da aka yi min kenan? Na gyaɗa kaina ina juya masa idona, na ja kujera na zauna. Sai na zuba musu nasu sannan na saka nawa na somaci. Baki tambaye ni yanda muka yi a Azare ba. Muryarsa ta yi sallama a ƙofofin kunnuwana. Na sunkuyar da kaina ƙasa. Jira nake yi ka huta tukunna kafin na tare ka da zancen. Jikokinta sun sanar da mu sunan garin da ta faɗa musu. A jiya su Adnan bayan sun bar Azare can suka nufa, wani ɗan ƙaramin ƙauye ne kusa da garin na Azare. Insha Allah ko zuwa wani satin idan mun tattauna da su Baffa sai mu je ko? Na gyaɗa masa kaina tare da cewa Allah ya kai mu wani satin, baka ce mun komai ba, yaya kuka baro mutanen Katsina? Sai da ya numfasa ya samu zarafin faɗin, an kai ruwa rana sosai, sai dai alhamdulillah mun tsayar da matsaya, duk da har yanzu Anti Matu bata sauko daga fushin da ta yi ba. Ita tunaninta shine wannan auren da na yi shine zai sanya na wulaƙanta Asiya ko kuma na juya mata baya. Wallahi da ta san yadda nake jin Asiya a cikin raina, da ko kusa ba za ta kawo wannan tunanin a cikin ranta ba. Insha Allah hakan ma ba zai taɓa faruwa ba. Ai duk namijin da ya amsa sunan namiji a cikin gidansa to kullum ƙoƙarin kwatanta adalci yake yi a cikin gidansa. Ga duk macen da ta san ciwon kanta kuma ba za ta taɓa ba da haɗin kai a wulaƙanta ‘yar uwarta mace ba. Bai kamata kaza ta yi farin ciki idan ta ga ana cin hanjin ‘yar uwarta ba. Cike da gamsuwa ya ce, haka ne kam. Madalla da samun mace mai hangen nesa kamar ki. Na yi murmushi ina mai da hankali na ga abinci na. Muna gama cin abinci suka miƙe don lokaci ya so ya ƙure. Ɗakin Asiya Awal ya nufa, babu jimawa ya fito. Na yi musu rakiya har jikin mota. Duk da na yi tsammanin fitowar Asiya don girkinta ne, duk da ba mu taɓa raba girkin ba, komai tare muke yin sa. Amma ban yi tunanin ba za ta fito su yi sallama ba. Sai da na ga ficewar motarsa daga cikin gidan sannan na koma ciki. Kai na tsaye kicin na nufa na wanke kwanukan da muka yi amfani da su, sannan na fito na wuce ɗakina. Da sauri na ƙarasa na ɗauki wayata da na yasar da ita tun daren jiya akan gado saboda rurin da take yi alamar neman agaji. Na ɗaga kiran ina yi wa kaina mazauni a bakin gadon. Muka gaisa da Hamma Adnan tare tambayar lafiyar juna. Sannan ya zarce da faɗin, jiya dai cikin ikon Allah mun je asalin garin iyayen Abdulhamid, mun kuma taki sa'a mun same su. Duk da mafi yawa yanzu Allah ya yi musu rasuwa, ciki kuwa har da iyayensu. Sai dai abokin tagwaitakarsa yana nan da ransa. Da farko ba su yarda da abin da muka sanar da su ba, don gaba ɗayansu tunaninsu shine tun yana jariri ya rasu. Don har sun so yi mana korar kare ta hanyar tara mana mutane, sai da muka nuna musu hoton Abdulhamid muka yi musu ƙarin bayani sosai sannan suka karɓe mu. Ya yi kuka tamkar ransa zai fita saboda babu ɗaya daga cikin iyayensu wanda yake a raye yanzu. Gaba ɗaya jikina ya yi sanyi ƙalau, hawaye suka baƙunci ƙoramar idanuna. Ya ci gaba da cewa ba shi kaɗai ba, hatta mutanen garin sun yi mamakin wannan al'amarin da kuma ƙara jinjina ikon Allah. Bayan mun dawo, su Baffa sun yanke shawarar tunda yanzu akwai auren wani a kanki, ba sai kin je har can garin ba. Za mu je sai mu taho tare da sunan ɗan. Na kasa cewa komai saboda kukan da ya ɓalle min, hawaye suna kwaranya daga idanuna, tamkar an kunna murɗaɗɗen famfo. Da ƙyar na iya daidaita kaina na ce da shi, don Allah su bar na je garin kawai. Ya dakatar da ni da sauri. A'a Aisha, to ki yi haƙuri kawai, su ɗin ma za su zo nan ɗin. Na san ba za su ƙi hakan ba, za su zo su ga 'ya'yan ɗan uwansu. Kin ga yanzu ba kamar da ba ne, akwai igiyar wani a kanki. Zan yi magana ya ƙara katse ni, tunda dai sun tsira da magana kawai ki yi haƙuri Aishatu. Na sauke sakakken ajiyar zuciya mai ɗumi, har raina nake jin cewar Awwal kam ba zai hana ni zuwa ba. Domin ko babu komai na shaida irin san da yake yi wa marigayi a matsayin amininsa guda ɗaya tal wanda ba shi da kamar sa. Shikenan, duk yadda suka tsara daidai ne. Cike da jin daɗi ya amsa min da cewar, yauwa ƙanwata, ya gidan naki? Ina fatan babu wata matsala ko? Ambatan kalmar matsala da yayi sai da ya haddasa min cije leɓe na. Mm, babu wata matsala, ya jikin Hamma Ahmad fa? Da sauƙi sosai alhamdulillah. Na jinjina kaina tamkar ina gabansa kafin na ce, masha Allah, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya amsa da amin sannan muka yi sallama. Na daɗe zaune ina tunane-tunane barkatai, ban ankara ba har ƙarfe 10 ta yi. Na tashi na fito falo. Har yanzu da alama Asiya bata fito ba, hakan ya sa ni nufi ƙofar ɗakin ta na rangaɗa sallamar da sai da na yi baki huɗu a na biyar ne ta amsa min, wanda hakan ya bani damar tura ƙofar ɗakin nata na kutsa kai cikinsa.
Tana zaune yanda na bar ta ɗazu, sai dai yanzu idanunta ba ƙofar ɗakin suke fuskanta ba, ta ɗaga kanta sama ne. Na ƙaraso na zauna ina fuskanta ta nace, daman ina son mu wata magana ne. Ba tare ta kalli inda nake ba, ta amsa da faɗin, "Uhum, ina jinki." Na muskuta na ce, tun ranar da kika tafi Katsina wallahi hankali na ba a kwance yake ba, kuma gashi da kika dawo gaba ɗaya na lura yanayin ki ya sauya. Dan Allah ki sanar da ni me ke faruwa ne. A da ta soma cewa, lafiya ƙalau, kawai dai ke kike ganin kamar na sauya ɗin. Na yi murmushi kafin na ce, kin sauya mana Asiya, ko kin dawo kin tarar da wani abin da baki ji daɗin sa ba ne a cikin gidan nan? Sai a lokacin ne ta kalle ni tana faɗin, Aisha, na ce miki babu fa, to dan Allah ki rabu da ni mana. Wallahi bana son yawan magana ne kawai. Shikenan, yanda kika ce babu komai ɗin, ina fatan hakan ne. Shiru ne ya biyo bayan zancen nawa. Sai da na gaji da zaman dan kaina na ce, na manta ban sanar da ke ba. Allah ya yi wa Hajiyar Azare rasuwa, kamar an yi mata dole ta amsa da faɗin, Allah ya ji kanta. Hakan bai hana ni ƙarasa warware mata zaren zancen ba. Na sanar da ita zuwan su Hamma Adnan, asalin mahaifar marigayi. Bata ce da ni komai ba, illa taɓe bakinta da ta yi, tana ɗaukar wayarta ta fara latsawa. Ta bar ni zaune da mamaki da al'ajabi ya hana ni kataɓus. Jikina a mace na tashi na fito daga ɗakin, na zube akan kujera a falo ina mamakin abin da ya faru. Babu irin tunanin da ban yi ba da hange-hange, amma na gaza gano wani laifi ɗaya takamaimai da na aikata wa Asiya da na cancanci hakan daga gare ta. Na yi tunanin idan lokacin ɗaura girki yayi za ta fito mu yi tare kamar yadda muka saba, amma sai na ga saɓanin tunanina, domin har aka fara kiran sallar azahar ba ta leƙo ko da ƙofar ɗakin ba. Bayan na yi sallah na wuce cikin kicin na fara ƙoƙarin ɗaura girki. Farar shinkafa da miya nake da niyyar ɗaurawa. Ina wanke shinkafar bayan ruwan da na aza ya tafasa. Asiya ta shigo kicin ɗin. Zancen da ta soma yi shine ya ankarar da ni wanzuwarta a wajen har na waigo. Me kike yi haka? Girki na ɗaura, na ga har rana ta yi baki fito ba. Shi na ce bari na rage miki ayyukan kafin ki fito. Ta jefa min wani malalacin kallo da wutsiyar idanunta. Kafin ta isa ga tukunyar da na sanya ruwan yana tafarfasa, ta buɗe tana cewa ba shinkafa na yi niyyar dafawa ba. Ta ƙare zancen tare da tunkuɗe tukunyar, take tafasasshen ruwan ya malale a kicin ɗin. Babu shiri na dire robar shinkafar da na wanke a gefe ina kallonta. Fuskata ɗauke da maɗaukakiyar mamakin da ta bayyana ɓaro-ɓaro. Tsabar mamaki, takaici da ɓacin ran da nake ciki, ko zafin ruwan da ya fantsalo min a jikina ban ji shi ba. Na isa gare ta nace, Asiya, menene haka? Wai menene ke faruwa ne? Me na yi miki haka? Ta ɗauke kanta gefe, wanda hakan ya sa ni damƙo hannunta. Ina ci gaba da faɗin, ki sanar da ni, shin wani laifin na yi miki ne? Fuske hannunta ta yi da ƙarfin tsiya ta fice daga kicin ɗin, ta bar ni da ɗaura hannu a ka ina salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa ne? Na shiga uku. Na jefa wa kaina tambayar da na kasa cimma amsar ta. Ganin tsayuwar ba za ta yi min magani ba. Na ja ƙafafuna na wuce ɗakina. Tana zaune a falo ta toshe kunnuwanta da earpiece. Na tarar da ita babu wanda ya ce wani ƙala har na wuce ciki. Ina shiga na zube a ƙasa ina sakin kukan da ya tarnike min rai. Wani sashin na zuciyata cike yake maƙil da mamakin abin da Asiya ta aikata. Tsakanin daren jiya zuwa wayewar gari ta sauya ba kaɗan ba, ban san sanda bacci ya ɗauke ni ba. Sai tashi na yi na ji gaba ɗaya hayaniya ya cika gidan, na murgina ina dafe kaina da yake sarawa, tamkar ana buga min guduma. Banɗaki na nufa na wanke fuskata na fito. Ina fitowa na yi arba da maman Naufal da antin Sahib. Duk yanda na yi ƙoƙarin dasawa fuskata da walwalarta ya gushe murmushi, lamarin ya ci tara, wai wankan kuturu da sabulu. Dole sai yaƙe nake ta yi. Na gaishe da su suka haɗe baki wajen amsa min, suna bina da kallo har na wuce, tamkar sun ga wani abun a jikina na aibu. Kai tsaye kicin na wuce na jingina a jikin ƙofar ina mayar da numfashi. Sai yanzu ne da na shigo na fara tunanin dalilin da ya kawo ni. Kafin na soma ƙarewa ilahirin kicin ɗin kallo, yana nan yanda na fice na bar shi ɗazu. Babu abin da aka kawar ko aka ajiye. Na ɗauko mofa na tsane ruwan da yake malala a ƙasa, na gyara ko ina sannan na fito. Fitowata ya yi daidai da lokacin da suke tafawa tare da sakin shewa. Ban ce da su komai ba, na wuce na koma ɗakina. Ganin zaman haka nan zai ishe ni ya sa ni ɗaukar wayata na fara karatun wani littafi wanda zuwa na gidan Adda Azima ta tura min shi mai taken Salon Ƙaddarata. Nan na fara karantawa, sosai littafin ya shige ni, sai dai ban yi nisa ba na ajiye tare da zabga uban tagumi. Ina ji a raina, ina ma ni ma Ubangiji ya yi min baiwar rubutu ta yadda zan zauna na tsara kalamai daki-daki na rubuta su kuma su ba da ma'ana. Kwaɗayin ganin na wallafa tawa labarin rayuwar ya dira a raina, na tabbatar labarin zai zama izina ga ɗimbin mutane. Daina jin hayaniyarsu da na yi shine ya tabbatar min da cewar sun tafi. Ban yi yayin fitowa ba, har sai da na yi sallar la'asar na fito falon riƙe da wayata. Junior kawai na gani a falon yana duba littattafansa na makaranta.
Ya gaishe ni, na amsa yayin da nake zama kusa da shi ina duba littafin da yake gabansa. Yaushe ka dawo? Ban daɗe da dawowa ba. Na jinjina kaina. Sanin da na yi ba ɗaura girki a gidan ba ya sa ni tambayar ya ci abinci da ya dawo? Ya jinjina min kansa ya ce ban ci ba, Ummi na ta ce ba a gama ba. Na miƙe ina faɗin to bar na je na duba ko an kammala. Ina dasa aya na wuce kicin ɗin, ga mamaki na sai na ga babu alamar an ɗaura wani abu, balle har a ce bai kammala ba. Na jijjiga kaina na soma ɗaura tukunya, da fadukan taliya na yi, babu jimawa na kammala, na juye mana a plate na fito falon. Na kalli Junior da yake zaune inda na bar shi na ce sauko mu ci. Ya ɗan yi kasake kafin ya ce Ummi na fa, idan ta fito zan ɗaura mata wani. Na amsa yayin da nake zama, ya sauko muka fara ci, sai da muka kusa cinyewa sannan Asiya ta fito muka yi musayar kallo da ita kafin ta yi kwafa ta wuce wajen fridge ta ɗauko ruwa ta koma ɗakinta. Ko maganar da Junior yake yi mata bata amsa ba ta turo ƙofar ta. Ba tare da tunanin komai ba, bayan mun gama ƙarfe 5:30 na ɗaura girkin dare. Shinkafar dai da na dafa na tuƙe ta ta zama tuwo, sannan na yi miyar ɗanyar kuɓewa. Na gama komai kafin magariba, kafin na shiga wanka sai da na ɗauro alwala na fito. Sallah na gabatar, sannan na shirya cikin wata doguwar riga mara nauyi da takura na fito zuwa falo na zauna. Ban jima da fitowa ba Asiya ta fito ta zauna ba tare ta amsa sannin da na yi mata ba. Na dinga kallonta don sam daga jiya zuwa yau bana gajiya da kallonta da mamakin sauyawar da ta yi. Ƙarar shigowar motar Auwal shine ya nasarar dawo da ni cikin hayyacina. Ganin bata tashi domin tarbarsa ba, hakan ya sa ni ma ban yi gigin tashi ba har ya shigo tare da Junior da nake kyautata zaton a masallaci suka haɗu. Na yi masa sannu da zuwa, fuska ta cike da fara'ar da bai kai har zuci ba. Sai dai ina yin ta ne don ɓoye tarin damuwar da yake addabar raina. Bai amsa ba ya kallo min harara. Bayan yau ko tarbar da aka saba yi min ban samu ba, sai anan ne za a yi min sannu da zuwa. Na saki murmushi ina sunkuyar da kaina ƙasa da tsammanin Asiya za ta yi magana, amma na ji shiru. Uwar gida ran gida, farar mace alkyabbar mata. Ya saki kirari yayin da yake zama a hannun kujerar da Junior ya zauna. Bata amsa ba illa ɗauke kanta da ta yi gefe. Hakan bai dame shi ba sai ma ci gaba da maganar da ya yi. Yau mulki ake ji da shi kenan ko? Nan ma ɗin babu amsa. Bari na shiga na ɗan watsa ruwa. Na gyaɗa masa kaina ina ƙarasawa da a fito lafiya. Murmushi kawai ya sakar min ya wuce zuwa ɗakinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.